Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga wani mining app ɗin shi ma kamar yadda aka saba, idan kuka taɓa registration link ɗin ya kawo ku nan, so wato waje na farko shine inda mutum zai sa a nan kenan, sai mutum ya sa email address ɗinsa, nan sai mutum ya sa password, nan sai mutum ya yi confirming password, wato password ɗin da ka sa ka maimaita shi, nan kuma sai mutum ya yi creating ɗin transaction ID wanda za ka ringa withdraw da shi, nan kuma sai ka bar shi a haka, wato wannan ne referral ID ne, sai kuma nan gurin sai mutum ya taɓa register bayan ya cike information ɗinsa. So idan ka riga ka shige wannan gaba ɗaya, idan ka gama cikewa kawai za ka ga app ɗin ya buɗe ma kamar haka. Nan gurin shine fuska ta farko platform ɗin zai kawo ka, gashi nan Leading USD. So za ka wajen recharging, akwai wajen withdraw, akwai wajen salary, wannan description, waɗannan kenan. Kun ga nan wajen recharge ne, nan wajen withdraw ne, nan kuma salary description, nan kuma company profile. So kowanne ka shiga za ka ga ya nuna ma abubuwan da suke a ciki. Sai kuma a ƙasa ga level level ɗinsu nan wanda za ku ga kowanne a rufe yake, to sai mutum ya sa kuɗi, ko in ce sai na sa kuɗi sannan za su buɗe min. So gaba kuma nan gurin za ku ga nan wajen task ne, wanda idan mun shiga ma za ku ga ba komai tunda ba mu yi task ba, kun gani. Sai wajen VIP. So ga tsarin VIP ɗin nasu wanda za ku ga wannan da nake na farko current ne 0000. So dole sai mutum ya sa kuɗi a wannan platform ɗin sannan zai samu kuɗi. Sai kuma na ƙasa, wato za ku gan shi, shi kuma $9 ne. A nan gurin za ku ga wannan VIP ɗin ko kun gani $9 ne shi wannan. So yanzu sun bani $6 da ike duk lokacin da mutum ya rijista, sabon rijista, za su ba shi $6. To $3 kawai za ka yi topping sai ka ci gaba da amfanuwa da wannan platform. So kun ga idan yanzu na sa $3 zan rinƙa yin task guda biyar, sannan kuma kullum zan samu 0.12. So kun ga yadda tsarin sa yake. At the end kuma, wato ƙarshen wata, zan samu $18 bayan na riga na sa $3. So sai kuma wannan na ƙasa, shi kuma gashi nan, shi ma task ɗinsa guda biyar ne, shi kuma mutum zai samu 0.49 na abin da ya sa kullum. So kun ga da alamu tunda kuɗin ba yawa sosai, da alamu wannan platform ɗin shi ma zai ɗan daɗe. Kuma kun ga kuɗin ba yawa, wannan mutane za su iya sa sosai. $3 kawai za ka sa. So kun ga duk lokacin da aka ce mutum ya yi ko sati ne zai iya cire dala ukunsa. Sai kuma abu na gaba wajen team ɗin nan, shi kuma wajen team shine a nan gurin za ka ga wato referral code ɗinka da referral link ɗinka duk dai ga su nan. Kun ga wannan referral code ne, nan kuma referral link ne. Kowanne in ka kwafa za ka je ka yi sharing ka tura wa mutane da za su yi rijista. Sai kuma ƙasa za ku ga ga team size nan, idan kana da mutane a team ɗinka duk a nan za ka gani, da kuma bonus ɗinka da ka samu na referral duk a nan gurin za ka gaggansu. Za ka ga in za ka iya shiga za ka duba ga shi nan team A, team B, team C. So kowanne in ka shiga a nan gurin za ka ga wato bonus ɗin da ka samu na referral downline ɗinka. So sai wannan na ƙarshe da aka rubuta mine, wanda shine daman kamar profile. So kun ga ga dala 6 ta nan da suka bani. So kun ga wannan sun bani dala 6 ne da na yi rijista. So kun ga komai zero zero. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba kawai bari na shiga wajen recharge ɗin nan. Na shiga wajen recharge na yi topping ɗin $3 suka zama $9, sai na shiga sai na yi task ɗin sai na nuna muku. So yanzu bari na taɓa nan wajen recharging ɗin nan. So in na taɓa wajen recharging kamar yadda aka saba, gashi nan ya kawo ni nan gurin. So zan kwafi wannan wallet address ɗin sai na je na turo TR wannan USD guda uku kawai, sai na taɓa nan gurin submit ɗin nan na turo. So da na taɓa submit kawai shikenan za su sa min sai ya zama $9 kawai, sai na je na yi task. Sannan kuma yana da kyau mutum ya karanta nan abu wannan gurin da za ku gani suna ɗan ba da hint ne na yadda mutum zai yi depositing ɗin. So yanzu kawai bari na taɓa wajen copy ɗin nan. So na taɓa copy, yanzu bari na je na turo dala 3 a cikin wannan platform ɗin. Yawwa, yanzu na je na turo USDT guda uku cikin wannan wallet address ɗin. So kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta submit ɗin nan. So yanzu zan taɓa nan gurin da aka rubuta submit, gashi nan na taɓa shi. So gashi nan yana counting. So gashi nan ya tafi. So kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga balance ɗina still $6 ne. So ba su samun ba. Na ɗan yi refreshing na jira. So sai mu ga lokacin za su sa mana. Yawwa, gashi nan kun gani ya zama dala 9.
A maimakon shida. So yanzu kun ga zan iya zuwa kenan na je na yi task. So gashi nan na ƙara refreshing. So yanzu bari na koma wajen home ɗin nan. So zan je sai na buɗe, wato yanzu bari na taɓa wajen home ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na dawo home. So gashi nan za su buɗe, network ɗin ne sai a hankali. Yanzu na task, yawwa. Yawwa, kun ga so da ya buɗe ma haka kawai sai ka taɓa submit. So task ɗin ba wani wahala ne da shi ba. Yawwa, kun gani gashi nan da ya buɗe ma haka kawai sai ka taɓa nan. So da ya kawo ka nan kawai sai ka taɓa wajen submit ɗin nan. So kun ga gashi nan. So haka haka mutum zai yi har ya gama guda biyar ɗin. So idan ya yi ma haka bai kawo ka ba, kawai sai ka haƙura sai ka koma home. In ka koma home sai ka ƙara shiga. So gashi nan ya kawo min, kawai sai na taɓa submit. So a haka haka za ka yi har guda biyar ɗin nan. Yawwa, to yanzu na riga na gama, bari na taɓa back. In na taɓa back zai dawo da ni wato home. So bari na ɗan yi refreshing. So kun ga yanzu na riga na yi guda biyar. So gashi nan na taɓa back. So kun ga na dawo home, yanzu zan iya shiga wajen wato ta cikin nan gurin wajen withdraw ko kuma na shiga ta mine. So ko ta ina dai zan iya shiga. So bari ku ga, kafin ma na shiga wajen withdraw ya kamata mu je wajen balance ɗina sai ku gani. So za ka iya shiga withdraw ɗinka ta nan gurin. Kun ga gashi nan an rubuta withdraw kuma akan home ne, kun ga akwai wajen withdraw. So da ka taɓa wajen withdraw ɗin zai kawo ka kamar haka, zai ce kai binding ɗin wallet address ɗinka, sai ka shiga wajen add withdrawal method. So sai ka je ka kwafo wallet address ɗinka, sai ka zo ka sa a nan gurin. Kun gani gashi nan USDT sai kuma TRC20. So nan gurin kun ga sai ka bar shi a haka, nan ma ka bar shi a haka, nan kuma sai ka pasting wallet address da ka kwafo, nan sai ka sa transaction password ɗinka, kawai sai ka taɓa wajen submit ɗin nan na ƙasa. Wannan gurin kenan sai ka taɓa shi. So yanzu bari na kwafo wato wallet address ɗin nawa, sai na zo na pasting kawai, sai na zo na sa kawai sai mu wannan. So gashi nan na sa komai da komai yanzu. So yanzu bari na taɓa submit, gashi nan ya ce success. So yanzu na yi binding ɗin wallet address ɗina, yanzu da na dawo nan za ku ga zan iya withdraw yanzu, gashi nan 0.6. So amma bari mu koma ta cikin wato mine ɗin nan, sabida ana iya yi ma ta nan, ana iya yi ta can, to kowanne so nake dai ku ga balance ɗin nawa yadda ya canza. So kun ga gashi nan mun dawo ta mine za mu yi withdraw ɗin. So kun ga yanzu ga balance ɗina na abin da ya zama, kun ga da $9 ne, yanzu gashi nan 9.60 ne. So yanzu ita wannan 60 ɗin ita ce abin da zan iya cirewa, wanda yanzu insha Allahu za mu shiga wajen withdraw ɗin sai ku gani. So yanzu bari mu shiga ta cikin nan, kun ga gashi nan an rubuta withdraw. So in muka shiga, already mun yi binding ɗin wallet address dama. So zai nuna mana haka. So gashi nan yanzu zan copy wannan amount ɗin, kun gan shi nan 0.6, sai na sa shi a nan gurin. So nan kuma sai na sa password ɗina a ƙasa, kawai sai na taɓa wajen submit ɗin nan. So da na taɓa wajen submit ɗin nan kawai shikenan za ku ga ya tafi successful. So yanzu bari na shigar da bayanan nawa, kawai sai na taɓa submit. To gashi nan yanzu na riga na shigar da su. So yanzu kawai wajen submit ɗin nan zan taɓa. So da na taɓa wajen submit ɗin nan ya tafi, kun gani application was successful. So yanzu za mu ɗan jira mu ji alert, in muka ji alert sai na nuna muku alamar cewar kenan ya shiga. So bari mu ɗan jira ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, sai kuma waɗannan abubuwan da ba mu ɗan yi bayanin su ba. So ga su nan dai za ku gan su kamar haka, wanda kun gan su nan waɗannan items ɗin, kamar nan gurin wajen personal information ne, nan kenan wajen personal information ne za ka shiga ka ga personal information. Nan wajen recharging mun yi bayani, withdraw shi ma yanzu muka fito daga ciki, sai kuma financial management in ka shiga za ka ga financial management ɗinsu, sai kuma nan wajen withdrawal record, sai kuma wannan shi ma. So duk dai ga su nan kowanne in mutum ya shiga zai ga bayanai a kai. Sai kuma wannan na ƙarshen nan wato wajen exit ne in za ka yi log out. So haka abubuwan suke duk kowanne in mutum ya shiga. Sai kuma wajen customer care, idan kana so ka yi magana da customer care ɗinsu ga shi nan. Wannan za ku ga alamar earphone ɗin nan kamar da kai da earphone. So wajen customer care ne. So haka wannan platform ɗin yake, ba wani wahala ne da shi ba.
So yanzu bari mu, yauwa, na ɗan ji message ya shigo. So yanzu bari mu shiga cikin message ɗin nan mu duba mu gani. Yauwa, gashi nan Binance sun turo min message. To bari na shiga na gani ko shi ne. So kun gani, gashi nan wannan deposit successful a Binance, wanda wannan 0.60 ɗin da na yi withdraw ce yanzu. Gashi nan Binance sun yi min deposit, kun ganta nan 0.6, wacce ita ce na yi withdraw yanzu a cikin wannan platform ɗin. So yanzu kun ga gashi nan, ga evidence nan na withdraw kamar yadda kuke gani. So wanda suke da sha'awa, suke da ra'ayi na wannan platform ɗin, sai su shiga su yi rijista da wuri, saboda kun ga $3 ne, ba wani yawa. So in Allah ya taimaka sai ku ga mutum ya sa $3 ya samu wajen dala 10 da wani abu. So haka ake yin amfani da shi wannan platform ɗin. So Allah ya ba mu sa'a, mun gode.